Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Demon Home. Yau kuma ga mu ɗauke da ƙayataccen labari mai suna Bare Ce na Autar Manya, wanda ni Mama Aslam zan ringa karanto muku. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin mai labarin namu ya ƙunsa. A sha sauraro lafiya. Bare Ce kashi na ɗaya. Garin Kano cikin unguwar Sharaɗa. Yammaci ne mai ɗauke da wani irin lullumi mai daɗin gaske. Hadari ne yake ta faman haɗowa ko ta ina, garin yayi wani irin luf, har wani duhu ne yake kawo kai, saboda yadda garin ya gama gamewa da wannan hadarin. ‘Yan mata ne guda uku suna tafe, kowace hannunta riƙe da botiki mai ruwan gare-gare, wanda Hausa ake masa laƙabi da ɗan fallasa. Sai da ƙarasa gaban su sannan idanuna ya gane min ashe ba kansu ɗaya ba, domin farar cikinsu ita ce mai ƙiba, amma ba can ba tana da cikar halitta irin ta ɗiya mace. Kallo guda zaka mata ka gane ƙarancin shekarunta, domin daga gani ba za ta haura shekaru 16 a duniya ba. Sai ragowar biyun su ma suna da haske amma dai ba su kai wannan ɗin ba. Su kam kallo ɗaya zaka musu ka gane ‘yan biyu ne saboda yadda suke tsananin kama da juna, waɗanda ba za su haura shekaru 18 a duniya ba. Kuma kana kallon su kasan sun girme wannan farar, sai dai kuma da ganin su kaga jini ɗaya saboda tsananin kamar da suke da ita. Abin da za ta fi su shine girman jiki da cikar halitta gami da hasken fata. Ɗaya daga cikin ‘yan biyun ce ta dubi wannan farar yarinyar ta ce, "Haba baby, ba kya ganin yamma ta yi sosai? Ya kamata mu koma gida haka nan don Allah. Kin san halin mama da ruɗewa, wallahi na san yanzu haka tana ƙofar gida tana faman zagaye." Ta kai magana tana kallon ɗayar wadda bata yi magana ba tare da cewa, "Ko ba haka ba ne Hassana?" Ta faɗa tana kallon ta. Tafkewa Hassana ta tare da jan tsaki. "Baby, ki wa Allah ki rabu da ƴan bin bashin nan, mu tafi gida, ai gobe ma rana ce. Wallahi mu duk yake ja mana ana kin sayan auren mu wallahi saboda jarabar faɗan ki." Ta kai magana cikin kufula. Wannan farariyar wadda ita nake tunanin ita ce bebin, ita ta dube su cikin fitsara kana da ce, "Ni fa ku uzura min wallahi sai na koma na amso wa mama kuɗinta. Ai ni ba baiwar ubansu bace ba." Ta kai magana tana huci kamar ta ci gudu. Wanda aka kira da Hassana ita ce da idanunta. "Da Allah baby ki haƙuri mu tafi, na miki alƙawarin gobe zan karɓi kuɗin da kaina." Wani kallo bai ta watsa musu ta da dire botikin hannunta, bata ma tsaya jiran ta ba, ta a guje, ko nauyin jikinta bata ji ba. Baki ɗaya baki da hanji Sasana suka saki suna kallon yadda kanwar tasu ke gudu, amma babu yadda za su yi saboda halin bebi sai ita ba ta tsoron kowa ko kaɗan. Bebi ba ta da kunya, ga faɗan tsiya da taurin kai da mita tsiya. Gana an soma ruwa kaɗan kaɗan yasa suka ƙara sauri domin nufar gida, sai da cikin zuciyarsu tsoro ne falle yadda ba su san halin da bebi za ta shiga ba a hanya. Shi wani irin zafin nama take gudu, baki ɗaya ta gama jigata. Har sai da ta kai daidai junction ɗin Sharaɗa kai da ƙafa sannan ta ja ta tsaya ta huta. Lokacin ruwan har ya soma sakowa, hijabin jikin ta cire tare da ɗorawa a ƙugunta. Baki ɗaya manyan breast ɗinta waɗanda suka zame mata kaya masu bata tsananin haushi duk sun fito waje ta saman rigarta, amma haka ta kurmutsa cikin kan dakalin da matasan samarin ke zaune cikin zafin nama da masifa ta dubi ɗan baƙin cikin su. "Kai Siba, dala ka bani 200 aurata, idan ba haka ba wallahi za mu kwashi 'yan kallo a nan wajen da kai." Ta kai magana tana riƙo ƙugunta tare da jijjiga jikinta, wanda ya biya albarkatun jikinta damar kaɗa kamar da gayyama, wanda ita ko kaɗan ma ba ta yi wannan tunanin ba. Wanda aka kira da Siba ne taso daga cikin samarin yana ɗan shafa gemunsa tare da lasar ƙasar lips ɗinsa kaɗan, yana binta da wani mayan kallo, wanda kafin ya furta wani abu ruwan da ke zuba kaɗan ya kece da ƙarfi. Cikin tsananin zalama yake dubanta. "Idan har kika bari na taɓa nan," ya nuna mata saman ƙirjinta, "ni kuma zan baki ninkin kuɗin ki, amma idan kika saka taurin kai da cinye kuɗin ga uban kuma da ya sai ya karɓa miki." Ya kama gane yana dariya, wanda baki ɗaya maza wajen suka haɗe baki wajen sakinta, suna mara masa baya kamar da gayya. Cikin tsananin kufula bebi ta dube shi. "Kai dakata gaja da kai, wani ƙazami da wannan ƙazamin hannun naka mai datti kake son taɓa min jikina? Lallai da uwarka ta haifi mai yankakken hannu kuwa." Ta kai magana tana mayar da hijabin jikinta. Dariya ya saki kana ya kai hannunsa daidai wajen wuyan hijabin ta, wanda tun ma kafin ta ɗago hannun ya ji saukan mari. Ta tas har uku, baki ɗaya idanunta ya juye koma kamar ba nata ba. "Don uwarka don ubanka shege bunsuru, jikina ya fi ƙarfin ka gaja." Bata ƙarasa ba ta ji saukar yatsunsa a fuskarta kafin ta ɗago ta ji murya Okasha yana magana. "Haba baba, ka fa kwafsi, ta ya zaka bari mace ta ga ɗinka? Haba da lauce ka barta da yawarta." Ta faɗa yana tsawa mata yana watsa mata kallon banza. San bebi ta ma kasa furta komai illa maganar Siba wadda ke cike da borin kunya ta karaɗe mata kunnenta. "Haka ne fa oga, bara na bar wannan wawiyar wadda ba ta da arabi bare boko, yar matsiyata masu gidan buhu, yan makarantar talla." Ya faɗa yana bin bayan Okashan abokinsa. Sai suka bar bebi wadda ta yi sakari kamar doluwa, still kuma ruwa yana kuma zuba a jikinta. Su ba su bata kuɗin bashinta ba, gashi kuma sun bata da dukan ruwa. Wata ƙwallon ta kai shi ta sake wadda take jin zuciyarta na mata suya kamar za ta faso ta fito.
Wanda tun tasowarta bata yarda da shi ba kenan, kuka. San Baby bata yarda ta yi kuka akan abu ba saboda tsabar kafar kanta da take tare da yawan faɗanta. Jin kafafunta ta tare da barin wajen, tana jin yadda ruwan sama ke sauka a jikinta. Kanta tsaye Sharaɗa Police Station ta nufa, duka kayan jikinta suna ɗigar da ruwa domin sun riga da sun jike cika da wani ɗan sanda ta ci karo. Ɗan gajere baki yana ganin ta washe baki ya ga yar fara kyakkyawa. "A'a madan, lafiya na ganki cikin ruwan nan?" Ya faɗa yana ɗan motsawa, yana ɗan matsowa gabanta. Da baya ta ja kaɗan tana ayyana yadda wasu mazan suke hali kamar na kwartaye. Kana ta dube shi. "Ofisa, na kawo ƙara ne akan ina son a bi min haƙƙina." Yadda ta kame kanta tana kora masa bayani sai ka rantse babbar mace mai hankali. Sai ta gama masa bayanin duk yadda suka yi da su Siba, hatta marin da ya mata bata ɓoye masa ba saboda tun asalinta ita ba mai yawan ƙarya bace ba. Sannan ta ɗora da cewa, "Idan da hali ofisa, ina son ku ɗauko mota a je na nuna muku har inda yake domin a karɓar min ₦200 ta." Ta kai magana da iyakar gaskiyarta. Wata iriyar dariya ofisan yake ce da ita, da kallo bi yana nazarin ko ta samu taɓin hankali ne. Sai da kuma tsaf take, babu alamun ƙazanta ko rashin hankali a gare ta. Daidaita natsuwarsa ya da ɗan haɗe ransa kaɗan. "Ke yanzu ƙanwata, idan banda abinki haka ake kawo ƙara, wa ma ce miki muna aiki da ka irin haka ne?" Ya jefa mata tambaya yana kallon ta. Tsaki ta ja kaɗan ta da ɗan sharce ruwan da ya zubo mata a saman fuskarta. "Ka gani dama wajen shugaban wajen nan na zo, idan ba za ka taimaka min ba da a karɓo min kuɗi na ba, ka bani wuri kawai malam, ruwa yana faman jiƙa ne." Ta faɗa tana murguɗa masa baki. Haba ofisa, haba ofisa ya kama sannan ya ce, "To mu je na ga wasu tsagerin samarin ne suka miki hakan, ba sai kin shiga ciki ba saboda ba kowa ne zai fahimce ki." Babu musu Bibi ta ja kafar da suka jira da ofisa, sai dai sai ta kai har kan dakalin yan rumfar da su Siba ke ciki sannan ta ja ta tsaya tana nuna wa ofisa Siba wanda yake ta faman zaro ido tamkar yayi ma sarki ƙarya. "Ofisa, wannan ne kaɗai, ka dai san bayanin da na maka tun a can ko?" Ta faɗa tana makawa Siba harara. Da kallon ofisa ya bi Siba tare da ce masa, "Kai ko abokina, ta yaya zaka ci kuɗin ta na sana'arta ka ƙi bata, abin kuma ya kai ga cin zarafi har da mari?" Ya faɗa cikin sigar tambaya. Duk ruwan da ake bai hana Siba carce gumi ba, wato duk jarabar yarinyar nan da take ake faɗa masa bai taɓa tabbatarwa ba sai yau. Inda ya san akan 200 za ta kai shi ƙara, ai da tuni an wuce wajen ya bata abinta. Ba da tunanin yayi kana ya ɗago. "Ofisa, ya min aikin gafara, baby ki haƙuri, insha Allah hakan ba zai kuma faruwa ba. Ga ma 500 nan, wallahi ki riƙe duka." Faɗa cikin sauri. Kana ya zaro sabuwar 500 daga pocket ɗinsa. Wani daman can iya shege ne sa ya hana ta. Wani watsatsen kallo ta watsa masa tare da murguɗa bakinta gaba. "Ni ai bana buƙatar kuɗin 'yan tasha, haƙƙina kaɗai zaka bani na kama gaba, na san inda da san inda dare ya min." Ta faɗa tare da kau da kanta gefe, mamaki ne kama a 'yan wajen. Har da shi kansa ofisa sannan ya dube ta. "Haba ke kuwa, an miki alkhairi ai ki amsa ko?" Wawan kallo ta watsa masa tare da cewa, "Ofisa, na gode da taimakonka. Kaga Siba, ban 200 ta na yi gaba, bana son ɓata lokaci." A wajen Okasha Siba ya amshi 200 ya bata, hannunsa na rawa. Bata tsaya kallon kowa na wajen ba bari ta wa ofisa godiya, ta ja jikinta ta bar wajen. Har ta je titi ruwan bai bar dukanta. To tsaye ta bakin titin, ruwan yana kuma jika mata jiki. Ganin yamma ta kuma yin magariba tana kawowa kai yasa ta yanke shawarar bi ta lunguna. Haka ce ta faru, ta bi ta lunguna har zuwa cikin layin nasu wanda yake da tazara sosai a tsakaninsu da wajen da suke kai auren. Nufar bakin wani ɗan ƙaramin gida ta wanda katangar gidan take yar ƙarama domin bata fi taku uku ba. Yayi labulen buhun da aka rufe ƙofar gidan ta da shi. Ta da ɗanyin ƙasa da kanta. Guntun gudun bigiwa domin tsayin ta yayi yawa. Ƙofar kaɗan. Karo suka ci da wani ɗan matashin namiji wanda bai fi shekaru 17 ba. Kallon ɗaya zaka masa ka gane shi ɗin yayanta ne. Da kallo ya bi ta. "Ke dai kin ji kunya wallahi, kullum cikin saka mama cikin damuwa kike ko? To yanzu ma daga ina, daga gidan uban wa kike? Kin ɗaga kowa hankali." Ya faɗa yana kama ta hannu kamar zai buge ta. Da gudu ta baya tana watsa masa rara. "Wai kashe ɗin nan me ruwanka ne da ni ne wai? Kuɗin auren uwata aka cinye, ke na je na bi bashin tunda ƴan biyu sun ce ba za su iya ba. Sai ke tsagera ko?" Ya faɗa yana zabga mata harara. Bata fita kansa ba ta cikin gida, shi ma saboda ya san ba za ta raga masa ba yasa ya wajen gawayin sa da yake saida a can bayan layin su. Wani ɗan mitsitsi tsakar gida ta shiga ta da fara kira. "Mama, mama, mama, kina ina? Ga ya albarkar ki ta iso." Ta faɗa da ƙarfi tare da tsayawa ƙyama tsakar gidan ba tare ta shiga ɗakin sa. Cikin sauri wata farar mace ta safto daga cikin ɗakin da yake ƙwaya ɗaya tal a cikin gidan. Kallon ɗaya zaka mata ka gane ita ɗin mai kyau ce ko mahaifiya ga Bebe, domin ga kama nan kamar an tsaga kara. Da sauri ta ƙaraso gabanta tare da riƙo hannunta ta ja ta zuwa cikin ɗakin da ta fito daga cikinsa, wanda yake shimfiɗe da leda tsakar ɗaki tare da ƙatuwar katifa sai sif ta kaya. Ɗan biyu suna zaune akan katifar suna kallo a ƴar wayan mama, sai Arfa da Ihsan a gefe suna cin taliya.
Suna shiga ta saki hannunta tare da haɗe ranta kaɗan. Yanzu baby, kullum sai kin ɓata min rai kike jin daɗi? Ta faɗa muryar tana karkarwa. Da kallo baby ta bi mama ta da cewa, mama, kuɗin auren fa na tsaya na amsar mana, idan kuma ƙarya nake gobe mu je da ke wajen su. Girgiza kai mama ta tare da cewa, ba na son jin ba'asi. Kullum ina gaya miki cewa duk wanda ya ci auren nan bai ba kuɗi ba, to ku bar shi da Allah. Ke mace ce baby, ba na son wannan faɗace faɗacen naki, saboda baki san bakin wani ba. Dir kafafu ta fara a ƙasa tana ƙoƙarin sakin kukan shagwaɓa. Haba mama, idan na bar musu kuɗin da me za mu dinga cin abinci? Wallahi mama, in dai akan haƙƙina ne sai inda ƙarfi na ya ƙare. Da kallon mama ta bi tana mamakin halin ƴar tata. San bata yi halin kowa na gidan ba, amma bata ƙara shan mamaki ba. Mama bata ƙara shan mamakin baby ba, sai ta zayyane mata yadda suka har zuwa wajen 'yan sandan da ta yi. Sannan ta fito da 200 da ta amso ta miƙa mata, sannan ta yi roro da idanunta. Mama, don Allah ki bani 100 a ciki, an jima na siyo mana nama, wallahi miyo na har tsinkewa yake saboda kwaɗayi. Cikin mamaki mama ta ce, kice zuwa kika wajen maza kika nuna rashin tarbiyya har da tuɓe hijabi ko? Wato haka na baku tarbiyya ko? Haka kika ga yan uwanki suna yi Bilkisu? So ke ki jawo maganar dangin ubanki ko da suka zuba mana ido su ga gudun ruwan mu ko? Ta faɗa tana ƙoƙarin kai mata hannu. Da baya ta waje tana furta, mama ba zan kuma ba, tana yarfe hannayenta. Zama mama ta a bakin katifa ta da kallon yan biyun da suka yi tsoro ba tare da sun ci gaba da kallon da suke yi ba, suna sauraron drama da bebi da mama suke yi, suna kuma tsoron su yi magana ta musu rashin kunya. Ya salam ni Aishatu, Allah ka kawo min sauƙi cikin lamuran wannan yarinya. Na haife ki ban haifa halinki ba, ta faɗa a fili. Hassana ce ta dubi mama tare da ɗan matsowa gaban ta kaɗan bayan ta taso daga kwanciyar da ta dafa hannun mama ta tare da cewa, mama ki yi haƙuri, haƙiƙa bebe tana buƙatar addu'ar ki ta uwa. Mama ki ɗora akan wanda kike, insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Ta faɗa cikin nutsuwa. Dan murmushi mama ta sake kaɗan tare da kallon Hassana tana yaba irin baiwa tare da hankali irin na ƴan biyun nata. Kana ta ce, haka ne, Allah ya rufa asiri. Daga haka ta miƙe ta fita zuwa tsakar gida. Tsuguna ta ga bebi ga ruwa yana ta faman dukan jikinta saboda ya ɗan tsagaita, amma yanzu ya dawo da ƙarfinsa. Ruwan ta ɗan cashe daga fuskarta wanda yake faman zubowa tamkar da bakin ƙwarya. Ita ma mama duk ya biya jiƙa mata jiki. Wata kan so kike ki saka ni cacar siyan maganin zazzaɓi ko bebi? Ta faɗa tana kallon ta. Cikin tsoron dukan mama, bebi ta ɗago idanuwanta da suka farfito tare da cewa, don Allah mama kada ki dake ni, wallahi yunwa nake ji, rabona da abinci tun safe. Tausayin bebi ne ya kama mama. Da kallo ta bi tata tare da cewa, ba zan miki komai ba bebi, maza ki tashi ki shiga cikin yan uwanki, amma ki tuɓe kayan jikin nan naki tukunna. Mama ta faɗa tare da shiga cikin wani ɗan ƙaramin kicin wanda ba zai ɗauki mutum biyu ba, ko mutum ɗaya sai ya da gaske, dan irin su bebi masu ƙiba kuwa ma ai sai dai a ce ya musu kaɗan ma. Cikin ruwan ɗari bebi ta ƙarasa cikin ɗakin nasu, harara ta watsa Husaina wadda ta baje a katifa tana kallo. Sannan ta buga su Ihsan tsawa. Lala ku rufe idanuwan ku zan tuɓe kayana. Cikin sauri yaran suka rintsa idanuwansu, janyo murfin sif ɗin su tai tare da kare rabin jikinta. Sannan ta tuɓe kayan jikin nata wanda suka yi sharkaf da har suna ɗiga. Kuɗaɗɗiya atamfa riga da zanin ta ɗauko wadda riƙar ta saka rigar, sannan ta ɗaura zani a jikinta. Wanda kayan ya sami damar kama mata jiki ɗanɗan. Hijabi ta ɗauka ta saka, sannan ta ɗebi kayan da ta cire ta fita da su waje. Igiya ta je ta shanya su duk da ruwan da har yanzu ake yana sauka. Bayan ta kammala ta nufi cikin ɗan madaidaicin banɗakin su wanda yake wanke ƙarƙar da shi. Kamar ta tare da fitowa ta ɗauro alwala, shiga ɗakin ta kuma ta shimfiɗa sallaya tare da sallar la'asar wanda ta makare mata. Bayan ta idar ko hijabin bata cire ba ta waje, lokacin an ɗauke ruwan nan duk sasana suna tsakar gidan har sun gyara shi sun goge ruwan da ya jiƙa tsakar gidan. Duk suna zaune suna tana tankaɗen garin tuwon dare wanda Shahid ke fita da shi can cikin kasuwar Sharaɗa kai da ƙafa. Hassana kuma tana daka kayan miya dangin su daddawa da sauransu. Isan wanda ba za ta wuce shekaru 12 ba tana faman wanke kwanuka a bakin rariya. Kanta tsaye ƙofar kicin ta nufa tare da tsayawa. Mama, a bani abinci, yunwa nake ji. Juyawa mama ta duk fuskarta ta gama haɗewa da gumin hayaƙin itacen da ya biya addabi kicin ɗin. Ni kai na sai na fuskar maman nasu, maman su bebin da kallo saboda yadda take da tsananin kyawu dan gaske, fara ce jajir kamar ka taɓa jini ya fito. Sai dai kuma wahala ta saka duk jan nata ya biya disa, sai dai kuma tsantsar kyanta dan gaske ne har yanzu yana nan bai gushe ba. To baby, baki ga yanzu nake kici na haɗa ruwan tuwon ba ne ba? Ai kiya jira na gama ko? Zaro idanu bebi ta waje wanda haka yake a cikin al'adar rayuwarta. Muddin za ta yi magana sai ta zara idanu duka waje. Sannan ta haɗe ranta ta kamar ka ce mata kat ta fashe. Sannan ta soma magana muryarta tana rawa kamar za ta yi kuka. Mama, yunwa nake ji wallahi tun safe da na sha koko har yanzu ban kuma kai mai dumi a cikina ba. Ta ƙarasa magana tana zubo da hawaye sha kamar famfo. Mama bata kula bebin Bata kula bebin ba illa ci gaba da ta da tuƙa ruɗanta har ta kammala, sannan ta fito waje ta wuce bebin wadda take ta faman kukan yunwa. A bakin 'yan tabarmar da sasana ke kai mama ta zauna, sannan ta ɗan ɗaga murya kaɗan. Wai ke shi zaki hankali ne? Na ce shi zaki hankali ne idan da abincin nan me zan yi da shi ne da zan ajiye na ki baki? Ta kalli bebi cikin jin haushinta. Wallahi tun da ku tafi talla ban ɗora ko ƙwayar hatsi a cikin gidan nan ba. Ina zaune ina jiran ikon Allah. Shi ne ya zo da taliya leda ɗaya. Ita na dafa na zuba wa su Isan, shi ma na zuba masa. Ina jiran kuda daga abin da Allah zai mana. Sama hankali na ya tafi ganga na haɗe kuɗaɗen nan na Shahid ya zana jarabawan nan. Ke ma kuma na baki kuɗin jarabawar shiga aji hudun nan, amma har yanzu abin ya ƙi tafiya. Sai ki zauna ki jira in gama tuwo ki ci, tunda ke har yanzu baki san abin da yake daidai ba. Mama ta ƙara shi magana tana jin a ranta babu daɗi, sunan tana mata suya na halin kunci da rashin da suke ciki. Mama, don Allah ki rabu da ita, ga ruwa can a randa ta sha ta jira tuwo. Cewar Husaina wadda ta ɗan fasa na zafi. Wata uwa harara bai fita maka Husaina ta da jan tsaki. Ba tare da ta yi magana ba ta ja kafafuwanta zuwa cikin ɗakin su. Rubda ciki ce ta da sakin kuka. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki na alkhairi a wannan zamanin. Talaka dai ya kasance shine a cikin matsala. Bibi ta faɗi magana tana share hawayen da yake faman zuba mata kamar an kunna famfo. Miƙewa ta daga kan katifar da take kai tare da cire hijab ɗin jikinta. Ta ajiye shi a waje guda. Fita ta tsakar gida lokacin ana ta faman doka kiran sallar magriba. Sakamakon lokacin yayi. Mama tana kan kujera ya tsuguno tana kwashe tuwo tana mulmula shi a cikin farar leda. Tana kuma ajiye shi a cikin robar da ake fita da ita tallan tuwon. Su sana suna kan tabarma suna buɗe mata ledoji, ita kuma Isan tana miƙa mata. Arfa kuma tana bakin rariya tana kuma wanke 'yan kwanukan da suka ɓaci. Wucewa ta gaban rijiya ta zura guga ta ɗebo ruwa ta zuba a buta, sannan ta shige cikin banɗaki domin ta kama ruwa. Fitowa ta tare da ɗaura alwala, haka nan ta kuma wucewa ɗaki, zama ta bakin katifa tare da ɗaukar carbi. Askar ɗinta da ta haddace da kanta ta soma gabatarwa, tana idarwa ana tayar da sallah a masallacin cikin unguwarsu, wanda ƙarar lasifika cikin masallacin har cikin gidansu. Shimfiɗa da duma ta tsakar gida ta soma ta da sallah cikin nutsuwa. Bayan ta idar ta jima tana addu'a akan Allah Ubangiji ya kawo musu ɗauki na alkhairi. Sannan ta shafa ta da naɗe da duma. Duk abin bebi ba ta yarda ta yi wasa da addininta, wanda hakan ba komai ja mata ba face jajircewar mama a kansu. San bata yarda ɗanta yi wasa da addini ba, haka zalika duk talaucin su bai saka mama ta hana su zuwa makarantar islamiyya ba, domin yanzu ma haka makarantar magariba za su tafi, wanda tun waccan shekarar su Husaina suka sauke Alƙur'ani mai girma. Haka zalika sun sauke littattafan addini da dama, sannan kuma suna zuwa makarantar har da ranar Asabar. Yanzu haka ita ma bebin saukar su ya rage wata 3 cif ne ita da Shayi. Makarantar boko ce kawai ba su ba ta muhimmanci ba saboda rashin kuɗi, haka yasa su Husaina tunda suka kammala aji 3 a jiniya ba su ci gaba ba har yanzu. Haka zalika shi ma Shahid yanzu ake shirye-shiryen biya masa ya zana NECO, wanda rabin kuɗin nasa ne na gawayinsa, ita kuma bebin yanzu za ta zana jarabawar shiga aji 4 ne na sakandare. Sai dai kuma ita ɗin ba ci gaba za ta yi ba saboda rashin da suke ciki. Buɗe sif ɗinta ta yi ɗinsu ta kaya ta wani ruwan tokar hijabi ta ɗauko wanda ya sha karin guga, turare ta ɗan shafa, ta buɗe ƴar kwalbarsa ta shafa kaɗan a jikinta. Sannan ta zura hijabin tare da rufe sif ɗin. Gaban inda suke rataye jankunan su ta nufa, wata ƴar jakar leda ta ɗauko da alƙur'anin ta ke ciki, sannan ta fita tsakar gida. Duk su mama suna sallah a lokacin. Ɗan dakatawa ta tare da jingina a jikin bango, cikin ta yana murɗawa. Tana jin wata iriyar yunwa wadda ba ta da misali. Bayan sun sallame addu'a suka shafa, sannan mama ta juyo tana kallon ta. Mama, na tafi makaranta. Da kallon mamaki mama ta bita, jin yau bai za ta tafi makaranta da wuri. Wadda wata rana sai ta haɗa ta da duka ma sannan take tafiya ɗin. To ki tsaya mana ki ci tuwon. Mama ta faɗa mata tana kallon bebin. Kamar za ta yi magana sai kuma ta tuɓe hijabin nata. Tare da zama a gefen tabarma sannan ta ce, Mama, a zubo min, wallahi yau Malam Hadi ya ce zai yi dukan makara. Cikin azama mama ta miƙe zuwa kicin, su ma su ɗan biyu harabar makaranta suka yi. Babban kwano mama ta ɗauka tare da zubo musu wadataccen tuwo. Tuwo na gari miyar kuka wadda ta yi daɗi duk da halami ce. A tsakiyar iyalan nata ta zauna tare da saka hannu a cikinsu. Suka zauna suna ci bayan kowannensu ya yi bismillah. Shi ma ce wanda ya shigo gidan yanzu, wanda da alama ma daga masallaci yake. Ƙofar kicin ɗin ya je ya ɗauko nasa tuwon a roba tare da zama a gefe yana cin nasa, kuma duk cikinsu babu wanda ya magana. Hassana ita ta soma tashi tare da furta, Alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah ka ƙara ba mu na kullum. Allah ka ƙara mama buɗi tare da dukkan musulmi baki ɗaya. Amin. Sannan ta nufi bakin rariya ta wanko hannunta a jikarta ta ɗauka. Mama, na tafi makaranta. Ɗan kallonta mama ta tare da cewa, ai kya bari dai ƴan uwan naki su gama ku tafi tare ko? Ba tare da ta ce komai ba ta ja ta zauna tana jiran su kammala ɗin. Kowa fa sai da ya tashi wanko hannunsa, amma ban da bebi wadda take ta faman zara idanu Waje alamun dai bata ƙoshi ba. A nan za mu tsaya.